Barka da warhaka 'yan Najeriya, barka da warhaka masu kishin ƙasarmu Najeriya, Igbo, Hausawa, Yoruba, Kataf, Efik, Baju da duk wasu dai da suke jin yaren Hausa, ina muku barka. Ina yin wannan bidiyon ne saboda labaran da nake ji game da Adamu Garba, wani da ya fito ya kai ƙara yana cewa a ɗauke sha'anin Twitter daga Najeriya saboda suna tara kuɗi suna goya ma 'yan SARS a baya. To Adamu Garba, in ka dubi kamannin shi, yana da ruwan mutumin da watakila yana da ilimi kuma ya waye, ya san abin da ya dace. Amma kuma ga su ire-iren sun fito saboda tsananin kishin a ce lallai sai Buhari yana mulki. Ba abin da ya dame shi da zaluncin da ake yi a Najeriya, ba abin da ya dame shi da jinin da ake zubarwa kullum, ba abin da ya dame shi da kidnap din da ake yi, ba abin da ya dame shi dai kawai duk abin da za a yi Buhari ya ci gaba da mulki shine zai yi. EndSARS ake yi, adalci ake nema, hakki ake so a biye wa'anda aka danne musu hakkinsu. Amma shi ya fito yana cewa wai yana kira ga 'yan arewa a haɗa kai, kada a yadda a raba mu, kada a yadda a raba mu akan addini ko kabilanci. Mu kuma dai a arewacin Najeriya, inda muka sani arewa a yankin ƙasa, mun san da cewa muna fama da danniya. Idan kai Birom ne, idan kai Atyap ne, idan kai Baju ne, idan kai Tiv ne, ka sani kana fama da danniya a arewacin Najeriya, inda ake kira arewacin Najeriya dai. Saboda me? Idan yau an yi satan shanu a Birnin Gwari ko a wata ƙasar Hausa, Buhari zai tura jiragen sama, ya tura manyan sojoji, ya tura bataliya su je su fatattaki barayin nan, su kwato wa mutane hakkinsu, har a bada diya. Amma za a je a kashe mutane a kudancin Kaduna, za a kashe mutane a jihar Filato, za a kashe mutane a Benue. Yana nan kaman kurma, kaman bebe, bai san abin da ake yi ba. Me hujjan shi? Ba musulmai bane su. Me hujjan shi? Ba Hausawa bane su. Menene hujjan shi? Ba Fulani bane su. Amma wannan ya fito yana cewa arewa mu haɗa kai, wato saboda lokacin mulki ya zo, saboda lokacin da zai kare ubangidan shi yayi, yana kiran kowa ɗan arewa. Ba daƙiƙai bane mu. Idan aka kira 'yan arewa muka je muka yi zaɓe kamar yadda muka yi aka kori Goodluck Jonathan, Buhari ya hau. Daga abu ya taso, muddan kabila ne kai ko ba musulmi bane kai, za a ce arne ne kai. Alal misali, an zub da jinin mutane a Lagos, har yau shugaban kasa bai yi tari ba. Saboda menene? Saboda a Lagos ya tabbatar da cewa dai ba Fulani bane, ba Hausawa bane, watakila ma ba musulmi bane, in ma musulman ne ba 'yan arewa bane. Saboda haka ba abin da ya dame shi. Masu fitowa, kana nan matashi, kana nan da iliminka, amma kana abu sai ka ce daƙiƙi ne kai. Ba za mu saurare ka ba, ba za a saurare ka ba. Mu dai ba arewa irin wannan arewan da kake kira ba ne, babu mu a cikin su, babu mu a cikin irin wannan arewan. Sa'an nan na biyu, Honorable Gudaji Kazaure, na ji kana kiran Aisha Yusuf cewan mara tarbiyya ce ita. Wannan baiwar Allah jaruma ce ita. Mun sani dai kamar irin ka da irin tarbiyyar da aka yi maka, kana tsoron mata irin wayannan. Mu kuma ba haka muke ba. Jaruma ce ita, da muna da ɗaruruwan irin su a arewa, watakila ire-iren kuma ba za su je majalisa ba. Ka fito kana ta wani surutu, yan arewa kada a bita, mara tarbiyya ce ita, ta fito tana nema a yi waye waye menene. Kai hakkin ɗan Najeriya kake bi ko kuma goyon bayan shugaban ƙasa Buhari kake yi? Idan a ƙauyen ku aka yi kisan da aka yi a Lagos, Buhari ya ƙi magana har yau, ya za ka ji a zuciyanka? Idan ɗan cikinka ne ko 'yar cikinka ne aka yi wa fyaɗe, ko kuma ɗan cikinka ne aka harbe a banza, aka ja gawan shi aka ajiye a gate ɗin ofishin SARS, mutane suna wucewa sai ka ce dabba aka kashe, ya za ka ji a zuciyarka? Saboda haka ina so in mai da hankalin 'yan Najeriya cewa 'yan SARS zanga-zanga ne na lumana wanda an fito an kawo 'yan iska. Har ma a wani zubin in ka duba bidiyo za ka ga motocin 'yan sanda da motocin jami'an tsaro ne suke ɗiban 'yan iska suna kai su inda ake zanga-zangar lumana, suna zuwa suna saran mutane, suna zuwa suna sata a shaguna, suna ƙona motoci. Mun san abin da ake yi, ba wai ba mu sani ba ne. Muna da ilimi, mun waye. Mai yiwuwa ba mu da ikon ƙarfin siyasa irin na su Gudaji, amma muna da ilimi kuma wayayyu ne mu, mun san abin da ake yi. Saboda haka wannan ɗin dan an zo an sa curfew ko an na tsorata mutane da bindigogi ko ana ta kame, ba za mu tsorata ba kuma ba za mu daina ba. Kishi dai kan yana nan yana ci kamar wuta. Duk ranar da Allah ya bada zarafi za mu ci gaba. Mu namu shine mu saman ma ɗan Najeriya hakkin shi, mu shaƙi iskan yanci, a daina danna mutane, a daina ƙabilanci, munafukai su daina fitowa a inuwan addini suna hawa ƙaragar mulki suna cutan talakawa. Saboda haka ina kira da duk wani ɗan arewa, ko musulmi ne kai, ko krista ne kai, ko kabila ne kai, ko Middle Beltan, duk wanda ya fito ya kira arewa Da tunanin watakila yana so ya yi wayo ya yaudari mutane su goyi bayan wasu don su samu ikon siyasa, ba za mu je ba. Amma in ka kira Arewa akan yankin ƙasa, za mu haɗa kai, za mu yaƙi jahilci, za mu yaƙi zalunci, za mu yi tsayayya. In Allah ya yi Buhari shi zai kawo canji, Allah ya sa ya kawo canji. In kuma ba Buhari ba ne, duk wani abin da ya kamanci zalunci da mugunta da zub da jinin mutane, ba za mu huta ba sai Allah ya kau da shi daga Najeriya. Na gode.